Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum, barkanmu da yau, wanda muna 7 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikin wannan wata ya sadan muna da su. Na'am. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin. Na'am. صدقة الجارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Na'am, wannan hadisi an karɓo shi ne daga babban sahabi Abi Huraira wanda ake ce ma Abdurrahman bin Sakhar, yarda Allah tabbata a gare sa, yake cewa manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare sa, sadiqul masduq kenan. Na'am, yake cewa idza mata ibnu adam, idan dan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathin, ayyukansa za su yanke face sai abu guda uku. Bi ma'ana an ce idan ɗan adam ya mutu, ni ɗan adam ne, kai ɗan adam ne, ke ɗan adam ne, duk wanda ka gani nan duniya ga ɗan adam ne. Asalinsa daga annabi Adam ne da matarsa Hawwa, kamar faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gabaki ɗaya, ana nuhin bazabarme, bahaushe, buzu, balarabe, shinuwa da dai sauransu. Allah ya ce ya ku mutane, lalle mu mun halicce ku ne min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, bi ma'ana annabi Adam da matarsa Hawwa. Wanda za ka yi mamaci ka ce to kaka an kai mutum biyu ne suka yi sanadiyar tahowar mutane ga baki ɗaya, kuma sai ka ga baƙin mutum, ka ga wari, ka ga kaza. Wannan kawai iko ne na Allah. Allah ya ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Na'am. Manzo Allah ya ce idan ɗan adam ya mutu ayyukansa za su yanke face sai abu guda uku, wanda nan duniya idan kana raye kana yin abubuwa da dama wanda in ka yi su za ka samu lada. Kamar mu ɗauka misali azumi, kana yin azumi don ka samu lada idan kana raye, kana yin sallah ta farilla ne ko ta nafila, su ƙiyamun laili da sauransu, kana ba da zakka don ka samu lada. Na'am, wayannan abubuwa da sauransu su ne abubuwan da idan kana raye kana yin su don ka samu lada. To sai manzo Allah ya ce akwai wasu abubuwa kuma guda uku wanda idan ka mutu ma za su iske ka a cikin kabarinka, bi ma'ana ladar aikin nan da ka yi nasu za su iske ka a cikin kabarinka. Tana aiwa kana cikin tawi ne a cikin kabarinka, sanadiyar ka aikata ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku wanda zan kawo muku nan da gaba. Sanadiyar wa'annan abubuwa ka koma cikin farin ciki. Allah samu dace. Abubuwan nan guda uku su ne: na farko, sadaqatul jariya, sadaka mai gudana. Mai ma'ana na an kawo wajen taimakon addinin musulunci kenan. Kana iya gana ana gina masallaci, idan baka da kuɗin da zaka iya basuwa a sayi wani abu, kana da ƙarfin jiki wanda ka taya ka yi, ko kuma idan baka da ƙarfin jiki ba a rasa wata shawara ta haka wadda ita ma idan ka bara ta kamar an yi unhwani da kai ne, ko kuma ka je ka yi sadaqatul jariya wanda bayan mutuwarka sadakan nan za ta iske ka a cikin kabarinka, ko kuma ka je wani ƙauye ka yi musu rijiya wanda rijiyar nan da ka yi musu bayan mutuwarka ma suna unhwani da ita, to ladan nan zai iske ka a cikin kabarinka. Na'am. Abu na biyu, au ilmu yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi wanda ka bari wanda ake unhwani da shi. Kamar misali kai malami ne ko kuma ɗalibi ne, a cikin Alƙur'ani ka iya hizbi 2 ko kuma 30 ko kuma 60, ka iya su duka, sai ka sanar da mutane sun ka iya, wanda bayan mutuwarka suna nan ga aiki da shi kuma suna ta yaɗa shi. To duk mutum guda an ka yaɗa ma wannan abu ya shiya ya ƙaru da shi, lada sai ya iske ka a cikin kabarinka, tun da kai ne silar duk mutanen da sun ka sani. Na'am. Na uku, awwaladin salihin ya da'ula, ko kuma ka bar yaro ɗan ɗa nagari wanda in kan mutu zai riƙa yi maka addu'a. Su ne wayannan abubuwa guda uku wanda wajibi ne a gare ni, ina musulmi ko kuma kai kana musulmi ko kuma ke kina musulmi, wanda bai kamata a ce mun mutu ba ban mu bar ko guda daga cikinsu ba. Aƙalla ma a ce ka bar biyu daga cikinsu.
Ko kuma ka bar sadaqatul jariya, ko kuma ka bar wani ilimi, ko kuma ka bar yaro wanda zai riƙa maka addu'a. Na'am. Wanda in ka dibi rayuwarmu a yau, mutane da yawa babu ruwansu da wannan, bakinsu dai duniya dai. Ka ga mutum ya ƙirka wani irin gida, sai ka ce wannan mutum ba zai mutu ba. Wanda lahira ana so a je da guzuri mai yawa, wanda ta hanyar sadaqatul jariya in ga wanda zaka bari nan duniya su ne insha Allah za su ɗan rage ma wani abu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala kakin mu mutu ya samu bar wa'annan sadaqatul jariya. Na'am.